Nijar, gwamnatin mulkin sojar ƙasar ta dukufa wajen neman kyautata hulɗarta da kafofin yada labarai na ciki da wajen ƙasar. Akan haka, ministan sadarwa na ƙasar ya gana da 'yan jarida wakilan kafofin yada labarai na ƙasashen ƙetare da ke aiki a ƙasar. Kana firaministan ƙasar ya gana da shugabannin kafofin yada labarai masu zaman kansu na ƙasar domin nazarin hanyoyin shawo kan matsalolin da suke fuskanta. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
Tun ɗaya bayan da sojoji suka ƙwace mulki a Nijar da ma kuma matakin raba gari da suka ɗauka da wasu manyan ƙasashen yammacin duniya, aka fara zaman doya da manja tsakanin su da kafafen yada labarai na ƙetare da ke aiki a Nijar, inda ta kai sojojin sun dakatar da aikin mitocin wasu daga cikin waɗannan kafafen yada labarai. Lamarin da kuma sannu a hankali ya fara shafar aikin wakilan waɗannan kafafen yada labarai na ƙetare da ke a Nijar. To sai daga bisa dukkan alamu a yanzu gwamnatin mulkin sojan na buƙatar kyautata mu'amalarta da wakilan kafafen yada labaran na ƙetare ta yadda za su yi aiki tare a cikin fahimtar juna da kuma kiyaye haƙƙin kowa. Akan haka ne a karan farko ministan sadarwa na ƙasar Nijar ya gana da waɗannan 'yan jarida, kamar da yadda Malam Mustapha Tinau, babban magatakarran ma'aikatar sadarwa ta ƙasar ta Nijar, ya yi bayani.
Ƙiblar da shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya sa gaba shine duka hanyoyin da ya kamata a bi na Nijar ta samu ta ci gaba akan hanya zumunci, akan hanya security, kuma akan hanya bon governance. Bisa da haka ne Minister Raliu Sidi Mohammed ya ce zai yi duk abin da ya kamata ya yi daga wajen shi don dai ya kama ma 'yan jarida kuma su ma su yi aikin su yadda ya kamata. Duk abin da za su yi, lallai su faɗi gaskiya, amma kuma su dibi ɗan terakin ƙasa.
Bayan sauraron jawaban ministan, wakilan kafafen yada labaran na ƙetare sun bayyana gamsuwarsu da wannan haɗuwa, inda suka amma amfani da wannan dama da gabatar musu da jerin ƙorafe-ƙorafe da suke da akai. Ga dai ɗaya bayan ɗaya Malam Adamu na gidan radiyon Indarason da kuma Malama Maryama Musa, wakilar sashen Faransanci na BBC a Nijar.
A lokacin da muke neman labarai a wata ma'aikata da ke ƙarƙashin gwamnati, ko kuma idan aka gudanar da wani hari, ba mu samun gaggawar sanarwa wadda za ta hitowa daga wajen gwamnati domin a sanar da mu menene ya faru. To mun yi amfani da wannan dama domin kiran minista da ya kasance jakada namu a wajen gwamnati.
Ya ce baya-bayan nan mu wakilan kafafen yada labarai na ƙetare, wasu 'yan Nijar na kallon mu a matsayin wasu makiyan ƙasa, alhali mu 'yan ƙasa ne kamar kowa kuma muna ƙaunar ƙasar mu. Amma mutane su fahimci cewa ba aikin mu ba ne yi wa wata gwamnati kazagi ko kuma nuna mata kyama. Dokokin aikin mu kuma sun tilasta mana bawa kowa haƙƙin ya yi magana a tsakanin mabambantan ra'ayoyi kan wani lamari. Wata matsalar da gwamnatin mulkin sojan ta Nijar ke son magancewa a yanzu ita ce ta barazanar durƙushewa da akasarin kafafen yada labarai masu zaman kansu suke fuskanta a Nijar. Akan haka ne Firaministan ƙasar ta Nijar ya gana da shugabannin waɗannan kafafen yada labarai, kamar da yadda Malam Ismail Lawal Sallau, kakakin waɗannan kafafen yada labarai, ya bayyana mana.
Kamfanonin jaridodi da 'yan jaridodin a nan mu gaskiya ana cikin matsala. Sun sadu da firaminista, sun kai koke-kokensu, zai rasu kwana duk matsalolin nasu wanda suke fuskanta. Ya ɗauki alƙawalin duk abin da gwamnati take iya ta sauƙaƙa ma 'yan jarida don a samu kamfanonin su bunƙasa za su kamawa.